Assalamu alaikum. Kai mai sauraro, da kai nake, ka tsaya ci albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai sharing na bidiyon nan, sannan kai following ɗin shi, sannan kai liking. Zan faɗi abin da zai amfane ni, ya amfane ka, ya amfani al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan yi bayani ne a game da wato ciwon sanyi, ciwon sanyi wanda ya shafi ƙaiƙayin jiki da kuma wato sanyi na mara. Bari in muku bayani a game da illoli da yake haifarwa kafin je muku bayani a game da magani. Wayannan illoli da zan faɗa su ne idan kana da shi, idan ka yi amfani da wannan magani, zai magance ma wato wayannan matsalolin. Na farko, wato idan ka yi wanka, ka gama wanka, idan ka fito za ka ji jikinka yana yin ƙaiƙayi. Sannan kuma abu na biyu, wato za ka ji kaman abu yana yawo a jikinka, za ka ji kaman wani abu yana yawo a jikinka. Sannan abu wato na uku, sanyi mai fidda farin ruwa. Sannan yana magani game da wato wanke mara, wato wanke mara. Wannan magani ingantaccen magani ne da za mu faɗa muku insha Allah. Idan muka faɗa muku, kuka bi hanyoyi, in Allah ya yarda, wato za a samu nasara, a samu dacewa kan wato wayannan cututtukan naku. Abubuwa ne za ku nema, ba su wuce ƙwaya huɗu ba. Wato abu na farko, za ku nemo kimba. Abu na biyu, sai ku nemo wato kanamfari. Abu na uku, sai ku nemo citta. Abu na huɗu, sai ku nemo lemun tsami. Idan kuka samu waɗannan abubuwan kuma kuka yi amfani da su daki-daki, insha Allahu sanyi, duk sanyi, duk sanyin da na lissafa muku nan, in Allah ya yarda wato zai magance muku. Wato za ku nemo kanamfari kamar cikin ƙaramin cokali. Da kuka nemo kanamfari cikin ƙaramin cokali, za ku ajiye a gefe. Wato abu na biyu, sai ku nemo citta. Citta 'yar babba ake buƙata, babbar citta za ku nemo ƙwaya ɗaya, ɗanya kenan. Wato abu na uku kuma shine za ku nemo lemun tsami. Za ku nemo lemun tsami ɗan babba shi ma guda ɗaya, sai ku ajiye. Abu na huɗu kuma shine za ku nemo kimba. Kimba ana sayar da ita a kasuwa, wato za ku nemo ta kaman ƙwaya biyar ake buƙata. Wato idan kuka samo wato kimba da kuma citta, cittan za ku feffere ta, sai ku yayyanka ta, sai ku wato samo kimbanku, sai ku zuba a tukunya, sai kuma ku nemo kanamfari cikin ƙaramin cokali, sai ku zuba a cikin tukunya, sai kuma ku yayyanka lemun tsami, sai ku sa, sai ku zuba ruwa kaman wato fiye wata 3 ko kuma fiye wata wato 4 ko kuma fiye wata 2. Duk wanda ka sa, insha Allahu wato zai yi amfani. Wato za ku tafasa shi. Idan kuka tafasa shi sosai, za ku rinƙa amfani da shi bayan kun ci abinci da safe kofi ɗaya. Za kuma ku yi amfani da shi da daddare kofi ɗaya. Insha Allahu sanyi wanda ya shafi wato za ka ji abu kamar yana yawo a jikinka, mai yawo a cikin ƙashi kenan, sanyi mai yawo a cikin ƙashi. Sannan sanyi wanda ya shafi idan ka gama wanka za ka ji jikinka yana ƙaiƙayi. Sannan kuma abu na uku, wato sanyi da zai sa in ka gama fitsari ka rinƙa fidda farin ruwa. Sannan yana wanke mara sosai sosai insha Allahu. Ga mai saurin inzali ma zai iya amfani da wannan. Sannan mai ulcer ma zai iya amfani da wannan wato magani wato da muka faɗa. Ɗan uwa musulmai, wannan magani ne sadidan na sanyi, kuma yana amfani ne a game da wato abubuwan da muka faɗa muku. Shi ne kawai yake amfani da su. Don haka idan kana da wannan matsalan ko kuma ka san wani yana da wannan matsalan, ku yi ƙoƙari ku yi musu bayani su je su haɗa wannan, insha Allah za a samu nasara, a samu dacewa. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyon domin ya tafi ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku iya bibiyan mu akan shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube akan suna mai kamar haka, Umar Islamic TV. Ni Malam Umar da na ɗauki nauyi na kuma kawo muku, na gabatar muku, nake muku fatan alkhairi da assalamu alaikum warahmatullahi.